To fa, dukan wasu alamomi a yanzu haka sun tabbata na wato nuna cewa wato Shamsiyya fa ta mutu. Wanda babu shakka a yanzu haka wato ɗan uwan Shamsiyya hankalinsa ya tashi. Sai dai a yanzu haka wato Abba Galadima, miji ga wato Sumayya, a yanzu haka wato hankalinsa ya gaza kwanciya. Musamman a yanzu haka ya rasa wato faɗin abin da zai iya gaya wa wato ɗan uwan Shamsiyya ɗin. Shin zai iya ce mai wato Shamsiyya ta mutu ne, ko kuma wato ba zai iya faɗa masa ba? Sai dai a yanzu wato makallata wannan shiri, a yanzu haka kowa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wannan lamari zai kasance idan ya kasance wato Shamsiyya ta mutu. Sai dai wato suna ganin cewa Shamsiyya ba za ta taɓa mutuwa ba, domin babu shakka idan Shamsiyya ta mutu akwai ƙalubale. Wasu kuwa na ganin cewa wato mutuwar Shamsiyya shine mafi alkhairi a wajen wato Sumayya a wannan lokaci, domin wato rage wato wahalar da take sha a gidan su Raba Gardaman. Masu sauraro dai, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Sai dai a yanzu haka wasu na ganin cewa wato Abba Galadiman ba zai iya faɗawa wato ɗan uwan Shamsiyya cewa ta mutu ba. Sai dai a yanzu haka wato ‘yan uwan Shamsiyya sun ɗauki alwashi, har da wato Kilishi a wasu masu ɗaukan alwashin ganin wato Sumayya ita ma sai an kashe ta, domin wato yadda ta kashe Shamsiyya ita ma wato a kashe ta. To masu sauraro, muna so mu ji ra'ayinka akan yadda kake kallon wannan lamari zai kasance a cikin wannan gagarumin shiri na wato Labarina. Shin akan wato batun wato mutuwar Shamsiyya, wanda a yanzu haka wato gidan wato sarauta ya tashi hankali. Wanda wato yanzu haka Sumayya hankalinta a tashe yake kamar yadda mijinta hankalinta a tashe yake. Haka wato sarki da Kilishi da shauran wato 'yan gidan, kowa wato hankalinsa a tashe yake. Wanda mai sauraro, kai dai muna so mu ji ra'ayinka akan yadda kake kallon wannan lamari zai kasance a cikin shirin na wato Labarina, inda muna so kai mana wato comment akan wato wannan lamari da yake kasancewa. Shin kana ganin Shamsiyya za ta mutu, ko kuma wato kana ganin Shamsiyya ba za ta mutu a wannan lokaci a cikin wato shirin na wato Labarina ba? Mu dai nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, ko kuma in ce ma sharhi.